To alhamdulillah jama'a, a ƙasar Saudiya sun sanar da cewa sun ga jaririn wata. Idan za ku duba bayana, za ku ga hasken harami wanda aka saki wa'annan hasken wanda yake dan ba da kaloli. To duk lokacin da kuka an saki wannan hasken, ya nuna cewa kenan an ga wata, kuma gobe insha Allah za a yi sallah. To watan Ramadan da ya ƙare, Ubangiji Allah ya sa ladan da muka yi da ibadar da muka yi karɓaɓɓu ne, kuma Allah ya maimaita mana dukkan wasu duk shekaru masu zuwa. Allah ya ba duniyar musulunci lafiya, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya zauna mana da Afirka mu lafiya. Idan Allah ya kai mu gobe insha Allah, a dai nan Saudiya za a tashi da sallah ga baki ɗaya, kuma ina fatan Afirka ma haka abin zai kasance. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya maimaita mana, kuma a yafe wa juna, a ci gaba da haƙuri. Walillahi alhamdu.
Free, free Palestine.
Free, free Palestine.
We are all Palestine.
We are all Palestine.
Free, free Palestine.
Free, free Palestine.
We are all Palestine.
We are all Palestine.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
No to oppression.
No to oppression.
No to genocide.
No to genocide.
No to oppression.
No to oppression.
No to genocide.
No to genocide.
No to oppression.
No to oppression.
No to genocide.
No to genocide.
صلوات على محمد وآل.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, na muku gaisuwa da fata alheri. To barkanmu da shan ruwa, Allah ya tawa mana asiri. To wallahi muna kira gwamnatin Nijar, wannan saƙon talakawa ne. Sakon talakawa ne kamar yadda kuka gani cikin wannan bidiyo. Sakon talakawa ne waɗanda a cikin ƙauye. Waɗanda in ba ku manta ba, lokacin da aka ce za a kama ƙasar mu hari, suka hituwa, kuna ganin suna dahihi dahihi ƙauye. Ana masu ruwa suna tsaye. Ai ku ga wada ƙura ga tashi suna zakkuwa suna su tenirkin sojoji. Kowane ƙauye da kuka sani, kowane ƙauye, babu ɗan gari ƙarami, komi ƙaramcin gari, babu waɗanda ba su fito suka bara goyon bayan su ga sojoji ba. To alhamdulillah, yau sojoji su ma waɗannan bayan Allah su ne suka dawo da tasu neman taimako, kawar suka taimaka mu kuma suka taimaka ma kansu. Su ma yanzu suna so kuma irin abubuwan da Allah Ubangiji ya sa kuka yi ƙarfi, su ma yanzu suna neman taimako gare ku. Wannan bidiyo da kuke gani wasu ƙauyuka ne haka. To waɗannan ƙauyukan da kuka ga muna da su cikin Nijar da yawa. Muna da su a cikin Nijar da yawa. To ina tsammanin kuma sojoji da yawa da Allah Ubangiji ya sa ku ne kuka yi 'yan siyasa sanin ƙauye, saboda ku ka shiga ƙauye, ku aka ɗauka a aika cikin ƙauye, daji daji, komi sukun daji ana aika soja ciki, kuma kun san wadda daren da adda irin wannan abubuwan da yawa. Kenan muna nema gare ku har yanzu sojoji ku ƙara diba ku taimaka irin wannan. Ku diba ku gani wannan abun, muna da irin wannan ƙauyuka cikin Nijar da yawa inda haka biɗan ruwa hakan ga. Su fa talakawa ba wani abu suke so da yawa ba. A kiyaye da lahiyar su, a ba su ruwan sha, a gyara musu, a tsare, a ce musu sun samu angare in za su noma a sauƙaƙe. Bakin abin da talaka gane ma kenan. Talaka bai da wata babban lalura da yake cewa gwamnati sai ta yi mashi. Da kun masu hanya, aka ba su ruwan sha, aka ba su magani, in suka tashi noma su samu angare da ɗan sauƙi sauƙi. Bakin maye maye lalurar talakawa kenan. Talakawa babban lalura su ita ce wannan kenan. Muna ne kira ga gwamnati, ba mu ganin laihin ku, an ce kayan ka ga laihin inda ka hwaɗi, to ka ga laihin inda ta laɓe da ta ɗauko ka. Ba ku adade mu ga laihin ku ba, waɗanda suka yi iko shekaru da shekaru suka kasa magance wannan matsalar, su ne an muka son mu ga laihin su ne an nagarin laihi, ba ku ba. Mu addu'a muke maku, Ubangijin Allah ya ba ku izinin magance waɗannan matsalolin. Addu'ar da muke muku ita ce wannan, saboda mun san da cewa a Nijar akwai irin waɗannan matsalolin da yawa, akwai su da yawa waɗannan matsalolin, kuma su ne kukan talakawa na ƙauye. Talakanan na ƙauye bakin abin da yake nema gare ku kenan. Kuma muna so ku tuna da cewa talakawa na ƙauye yanda su ba suka bar tasu gudunmawa, ka Allah Ubangiji ya sa ku manta da su. Ka Allah Ubangiji ya sa ku yi dibitotinmu na siyasa, irin dibitotinmu na siyasa wanda dibite a ɗauke ka dibite sai ka tsayi shekara 5 ka sauka da bisa matsayinka na dibite, baka taɓa rega ƙauyen ko balle ka tawar da lura ƙauyen nan naku ka kawo. Hakan na waɗancan dibitoci na siyasa ga mu. Ka tai ƙauye, kai kashin kanka ƙauye wurin zaɓe, a ta da ƙura, ai komi da komi, ana kuwa, tsohi na kuwa, sai wani, sai wani. Radda Allah ya baka ka hawo, shikenan, ka komo Yamai ka zamna, shikenan, ka manta da waɗannan ƙauye, babu ka babu su. Sai kuma an tashi zaɓe ka kuma neman su.
To muna neman Allah Ubangiji, ku ba zaɓe kuka tawo ba, ko ba zaɓe ya kawo ku ba, kun zo saboda 'yan Nijar, kuma 'yan Nijar su suka kama suka ce sai ku. To muna nema gare ku kuma Ubangijin Allah ya ba ku izinin shahe ma 'yan Nijar hawayensu, ya ba ku izinin shahe ma talakawa waɗanga na ƙauye-ƙauye masu irin waɗanga matsalolin hawayensu. Duk gudan rijiya ɗaya, babu rijiyar da za akwai wuya a kashe ma rijiya miliyan 4 ba a cimma ruwa ba. Duk rijiyar da aka sama miliyan 4 zuwa 5 an cimma ruwa ga rijiya. To ku diba ku gani, miliyar 1 ya iya gina rijiya nawa? Miliyar 1 ya iya gina honho nawa, forage? Dan haka muna kira gwamnatocin ga Ubangijin Allah ya ba ku izinin yin adalci. Ubangijin Allah ya taimake ku, ku shahi matalakawa waɗanga matsalolin. Waɗanga talakawa masu waɗanga abubuwan, wallahi suna maku addu'a dare da rana. Kuma Allah Ubangiji shi ƙara kare ku. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.